Tilkashi. Shin shugaban Amurka Donald Trump da shugaban ƙasar China Xi Jinping za su iya zama a inuwa ɗaya bayan lokacin da suka kwashe suna takaddama da juna? Wannan tambayar ta taso ne bayan ganawar da shugabannin biyu suka yi gaba da gaba a ƙasar Koriya ta Kudu. Kuma karan farko kenan da suka gana da juna tun bayan da Donald Trump ya dawo shugaban Amurka a karo na biyu. A cewar rahotanni, ganawar ta samar da wani sabon daidaito tsakanin ƙasashen biyu ta ɓangaren cinikayya. Sun ce sun amince da yarjejeniyar kasuwanci da za ta ba da damar fitar da kayayyaki zuwa Amurka da kuma rage haraji da Amurka ke ƙaƙabawa kan kayan China. Masana na cewa wannan na iya rage tashin goron zabi a farashin kayayyaki a kasuwannin yammacin duniya. Tun a wa'adinsa na farko, Donald Trump ya fara caccakar China tare da lafta mata haraji, kuma abin da yake nan jim kaɗan bayan dawowarsa mulkin Amurka a karo na biyu a farkon shekarar nan. To tambaya a nan ita ce, shin me Amurka da China ya kamata su yi domin tabbatar da ɗorewar wannan sabon sasanci a kasuwanci da suka ce sun yi? Mu haɗu da ku a comment section.